Ya yi to albishirinku. Police commissioner da ya yi haka sunansa Hamza ɗan Sokoto ne, ya mutu. Ku samu shi a lissafi. Sarkin Bauchin da ya saka cewan amun haka ya mutu. Malamin malamansa da ya dinga hura abun ya mutu. Limamin sai da ya dinga hura abun ya mutu. Prosecutor na case ɗin ya mutu, shine ɗan Ladi Ilela. Kun san haka? Sannan IPO na case ɗin ya mutu. Ɗan sandan ma da ya zo ya buge ni na yi raka ɗaya ce sallan ta ƙare, ɗan Jahun ne, ya mutu. Haka ne? To ina tabbatar muku a yanzu duk waɗanda suka yi case ɗin nan sun koma wurin Allah, sun tabbatar da ake su, ba ɗaya da yake raye, ni ne nake raye. A waɗanda aka ɗebo ma muƙabala za a gidan sarki, majorarsu sun mutu. Akwai Ibrahim Sallama ya mutu. Akwai limamin Bauchi Malam Inuwa Jahun ya mutu. Akwai Sallama wane ne, Baba Ma'aji ya mutu. Haka ne? Hadi ya mutu. Kaninsa ya mutu. Ko gane ba ne? Ina yi mu daga cikin malaman da suka halarci wannan, waɗansu ma ni na manta da sunansu, duk sun mutu. Ado Musa waliyin kuka, mai karaman kuka ya mutu. Eh? Ajiyan Bauchi da ya tashi ya je har kotu ya ce wai idan an bani na yi juma'a na kunyata masarantar Bauchi, shi ma ya mutu. Galadiman Bauchi a gabana yake cewa a bewa balantu guri dai kure ni, shi ma ya mutu.
To, mun ji na uku.
Subhanallah. To yanzu kai ma ka mutu.
Ba zo zama ba.
Kafin da yake kirgowa wane ya mutu, yana ya mutu. Yanzu sarki zaki shi ma yanzu shi ma ya mutu.
Na'am.
Sarki, duk wanda ya bibiye ni zai yadda da maganar da na faɗa na cewa Malam Idris bai taɓa, Idris Abdulaziz bai taɓa tsammanin cewa zai mutu ba. Domin da ya mutu ba zai na dariya ma motan gawa ba. Ka duba yadda yake kidayewa wane ya mutu, albishirinku ya ce, albishirinku, ku sa min a lissafi. Albishir fa, wai yana albishir da mutuwan wane ya mutu, wane ya mutu. Yanzu shi a tunaninsa duk laifin da mutum zai wa Allah kawai wai ajiyan Bauchi cewa yayi ku saka wane ina ga zai kure shi. Kawai wannan laifin ajiye ne da ya mutu. Sarkin Bauchi laifinsa shine ya nemi mutumin da ya zo da munanan kalamai, ya zo da halatta alwala da Coca-Cola, maganan shiga masallaci, abubuwa dai fikihu ne wanda ma gabaki ɗaya aka yi ijma'i tsakanin malaman izala da dariƙa da shauransu akan wannan. Kawai dan sarki ya nemi istibsari, shi ma wannan ya mutu. Sajan ɗin ɗan sanda ne, iya abin da ya kama shi, shi ma ya mutu. Wani ya mutu, kuma yana cewa a saka masa a lissafi. Kuma abin da zai baka mamaki a ƙasar ɗin, sai yake magana wa gwamnan Bauchi, shi ma to ya duba Masar ɗin wa'innan, shi ma nan zai tafi. Sakon shi ne yana gaya wa gwamna, wani ya mutu, wani ya mutu, kai ma tun da ka taɓa ni zaka mutu.
Za ka mutu kenan.
Da a ce yana da hankali, lauka na zalibbin, da a ce mai hankali ne, da ya san cewa Allah bai shirya mutuwa don cutar da wani ko amfanar da wani ba. Duk girman bawa, komin girmansa zai mutu. Domin mafi girma a wajen Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma manzon Allah sallama, Allah da kansa ya ɗauki ransa.
Mm.
Ashe mutuwa ba kaskanci ba ne, mutuwa ba abin alfahari ba ne ga duk wanda yake da hankali. Mutuwa ba kaskanci ba ne, ba abin alfahari ba ne. A'a, mutuwa aya ne daga cikin ayan Allah, kuma motan kowa ne. Kuma duk fajircin mutum da shakawarsa da annamimancinsa da rashin kunyansa da cin zarafin al'umma da yake yi, haka ba zai sa ya dawwama a duniya ba. Da zai dawwama da Fir'auna bai mutu ba, da Fir'auna bai mutu ba, amma Fir'auna ya mutu. Shi yasa akwai ɗaya daga cikin kasida na ɗaya daga cikin ahalin gidan manzon Allah, ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, bayan sayyidina Anas ibn Malik yana zuwa yana faɗi, sai tuna Fatima tana cewa yanzu har zuciyanku ya muku daɗi ku ebi turbaya ku zuba akan yanda manzon Allah yake da sunan cewa an bisne shi. To ɗaya sai ta yi cara da waƙa tana faɗin cewa fidan li rasulillahi ummi wa walidi wa ammi wa aba'i wa nafsi wa maliya, walau kanat ad-dunya tadumu li wahidin Lakana rasulullahi hayyan wa baqi. Tace da a ce duniya dan darajan wani takan sa wannan din ya dawwama a duniya dan na da daraja, da annabi dai dawwama har ranar tashin kiyama, mu ma da yanzu mun zo mun samu manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walakinnaha tafna wa yafna na'imuha wa tafqal ma'asi wa zunub kama hiya. Sai dai duniya takan kare, takan lalace kamar yanda take lalace wannan, haka komai na take lalacewa. Zunubi ne dai in ka tara zai dawwama kuma za a dinga samun shi. Abin da zai baka mamaki, irin wayannan kidaye da Malam Idris yake yi, da tun lokacin na da hankali, ranar da ya ji wane ya mutu, wane ya mutu, ba zai fito yana murna har yana albishir, yana albishir, yana cewa Allah ya ji ai wane ya mutu ku lissafa mun, wane ya mutu ku lissafa mun. Wai yana nuna musu shi karamarsa karamar mutuwa ce, shi mai karamar mutuwa ne, duk wanda ya taba shi sai ya mutu. Kuma a cikin manyan da suka taba shi, alƙali Sallama ya taba shi ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu. Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya bar duniya, ya bar Musailamatul Kazzab. Musailamatul Kazzab yayi da'awan annabta, amma haka bai sa ya mutu kafin manzon Allah ba. Annabi sallama ya bar shi a duniya tukunna, bayan shi manzon Allah sallama tukunna Musailama ya rasu, Musailama ya mutu kai. Amma manzon Allah sallama yayi wafati, Musailama na a doron duniya. Babu ruwan Allah da wannan. Dama mutuwa kan ai wajibi ne. Allah ya gaya mana alqur'ani, qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, wannan mutuwan dai da kuke lissafawa, wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu, kai baraka mutu ba ne? Innal mauta allazi tafirruna minhu, mutuwan nan da kuke gudu, fa innahu mulaqikum, duk inda kuka je kuka shiga zai zo ya riske ku. Summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Daga nan ne kuma bayan kun mutu din za a maido ku zuwa ga masanin gaibu shine Allah, wanda kuma shine masanin abin da ke bayyana shine Allah, sannan kuma zai muku hukunci daidai da abin da kuka aikata. Malam Idris Abdulaziz tabbas bai yi tsammanin cewa zai mutu ba. Wallahi da ya yi tsammanin zai mutu, da ba zai na kama sunan nakin wa'innan bayan Allah yana murna da mutuwarsu har yana albishir ba. Ya daga cikin abin da yake faruwa a yau, kaga wani yana murna da mutuwan shi Idris. Duk wanda kaga yayi murna da mutuwan Idris Abdulaziz, kar ka yi mamaki sarki zaki, kar ka yi mamaki. Mu ba ma daga cikin masu murna da mutuwarsa, sai da mun san cewa za mu mutu. Kuma abubuwan da muke gaya masa izuwa yanzu tun kafin faduwar rana ran da ya mutu ya gansu.
Wannan gaskiya ne wannan.
Ya gane a lahira ba maceci sai Annabi Muhammadu. Ya gane cewa babu mai taimako sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Matakin farko da mutum zai fara tinkara shine Annabi Muhammadu.
Sallallahu
To ya je wajen da kuma babu komai, babu kowa, ba aikin komai, ba falalan kowa, duk rahaman da Allah zai yi tsilin allura sai in ta fito daga wajen manzon Allah. Wa anta babullahi ayyum ra'in wafahu min ghayrika la yadkhul.
sallallahu.
Ya je wajen da zai gane cewa in yana tsammani wa iyayensa alkhairi, to ga wanda shi shine alkhairin baki ɗaya ne Muhammadu. Iyayensa su ne iyayen alkhairi. Shi kuma a nan ya rayu ne yana faɗa da su. Ya je wajen da ake hukunci na daidai. Idan a nan duniya ana kama mutum a sake shi, to ya je wajen da in an riƙe ka da hukunci, to sai in har wanda suka yi maka sun yafe. Shi kuma yana nan ya tafi da kayayyakin mutane da yawa a kansa. Shi yasa ni ba na zargin duk wanda yake murna domin ya yi irin yadda ya yi ni. Amma da so samu da mutum bai yi haka ba. Domin Allah ya gaya mana wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Allah ya gaya mana a wani ayan wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi daikin mimma yamkurun. Ubangiji ya ce mana cewa wa in aqabtum, idan mutum yi muku abu na ukuba na rashin mutunci, irin yanda yake rashin mutunci, duk wanda ya ja mutu ya hau minbari yayi tsalle tsalle a kansa da sunan khutba, ya ce to fa aqibu bi misli ma uqibtum bi, kuma ku yi irin yanda ya muku nan ku yi. Ɗaya daga cikin bayan Allah, ɗaya daga cikin ƴaƴan manyan malamanmu a Sheikh Dr. Khalil Marigayi, Sheikh Khalil na Kano, wanda ya bi duniya Lokacin da ya bar Dr.
Na'am. Eh.
Yusuf Ali, afwan, Dr. Yusuf Ali, ɗansa ya rubuta ya ce wallahi ba zan ce Allah ya ji kan wannan mutumin ba yanda ya cutar da ni akan rasuwar mahaifina.
Eh?
Wasu ka ce a ai da bai kamata ya faɗa ba. Nace kamar yaya? Duk wanda kaga bai yi baƙin ciki da abin da wannan mutumin yake yi ba, yana cin mutuncin iyayen annabi, to bai ci mutuncin iyayensa ba ne ba. Ayan Alqur'ani karara Allah ya halatta. Wa in aqabtum fa'aqibu misli ma uqibtum bihi. Idan mutum yayi muku sharri, ya muku kazafi, ya muku rashin mutunci irin yanda yake yin nan, idan bayan ya mutu kai ma kai baka da laifi. Amma ka haƙura kai irin yanda muka yi. Wala in sabartum, idan kuka yi haƙuri, lawa khairul lisabirin, ladan haƙurin yana nan a wajen Allah. Shi yasa ranar da aka sanar da ni cewa ya mutu, abin da na fara hawa na rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ji kan dukkanin masoyin Annabi Muhammadu. Dan da aka ce min Idris Abdulaziz ya mutu, abin da na fara faɗa ki.
Amma shai ka san wannan,
Allah ka ji kan masoyin manzon Allah.
ka san wannan da kai ya ba wa mutane zuwa mamaki, saboda a akasarin haka lokacin da mahaifinka ya rasu, shi ya fito ya hutuba ne ya faɗa munanan magana, har da wasu 'yan izala da suka yi maka ta'aziyya, ina gani ya zazzage su.
Na'am. Na'am.
To amma she kai masa addu'a, to kaga wannan da kai ya ba wa mutane mamaki sosai a haka, kuma ya bi ma'ana mun ji daɗin ma haka ma da ka zo ka rubuta inna lillahi, da kai baka yi abin da
Ni a wannan ai sarki zaki na gaya maka.
na
Na gaya maka sarki zaki. Mutuwarsa ya sa na riski abu guda uku na gaya maka. Wanda duka wannan abubuwan sun ban tsoro. Abu na farko na ce maka ɗan adam ne.
na
Wata rana an ce manzo Allah sallama zai za a wuce da mushen jaki ne ina tunani. Au kama kana fi nas fil hadis. A hadisin bai zo mini ba. Amma sai aka ga ma'aiki sallama ya ji ba Yahudi ne, gawan ba Yahudi za a wuce da shi. Sai aka ga manzo Allah sallama ya nuna alamun mutuwa. Sahabban sai suka ce ya Rasulullahi inna ha yahudiyya. Ya mana raddi.
Eh, yau da radi gaskiya na tuna da wannan. Na'am.
Wai akan mun ce girgije yana bin manzo Allah na masa inuwa.
Na'am.
Yace ƙarya ne. Yace bayan mutumin da yana fita da gudu rana na dukan shi yana neman inuwa yana buya. Muka zo muka ebo hadisai muka karanto, ya sake komawa ya ƙaryata hadisin. Muka kuma koma muka ɗauko a hatta Albani Bature, Albani na Albaniya, ba Albani na Najeriya ba, Albani Bature ya zo ya yi littafi guda yana raddi, yana tabbatar da cewa wannan hadisin sahihi ne. Daga nan ne bai sake yin magana ba, saboda ya tabbatar da wannan hadisin sahihin hadisi ne. Idan baka manta ba, mun yi magana akan raudan manzon Allah. A karatun da muke na annabinmu daban yake, muka karanto cewa dukkanin doron duniya gabaki ɗaya, sai a cikin magana na yanayi mubalaga kuma haka abin yake. Na ce ko al'arshi ne bata kai raudan manzon Allah tsarki ba, bata kai kabarin Annabi Muhammad tsarki ba.
Eh, shi ne kira ya ce wai mushrikai, ai wani yaro zai ce wai ya sunan shi nan a raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tawassuli da shi ne ya muna raddi, shi ma na tuna da haka ya muna raddi ya ce wai.
Jihar Plateau an san ta da tarihin rigingimu daga na addini, na kabilanci, har na kuma rigiman manoma da makiyaya. To yanzu ta haife da tagwayen da goyo a baya. Ana rigima ne na yan bindiga waɗanda kuma suna kisan taron dangi.
Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro a Malam Nuhu Ribadu shi ya ce an samu ingantuwar tsaro. Shi kuma gwamnan jiha na Filato ya ce waɗannan ƙauyuka kusan 60 ko sama da 60 ma suna hannun 'yan bindiga.
Suna bakin ganga ne da bayani kuma sun mai da harkar tsaro ya zama siyasa. Ba wani a cikin su da ya taɓa ya wuce zuwa inda aka kai waɗannan hare-hare ba.
Hata shi kamar shi gwamnan jihar Filato ɗin kana zargin baya iya kaiwa koko baya zuwa wurin da ake kai hare-haren nan misali?
Suna ƙoƙari. A gwamna bai taɓa je wajen ba, ba ma ana zargi ba. Akwai dandali ne a cikin headquarter na karamar hukuma. A na wurin ne za su taru da yan jarida.
To jama'a barkamu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
A yanzu haka muna tare da tsohon ministan matasa da harkoki na wasanni, Barista Solomon Dalung. Barista, mu fara da halin da jihar ka ta Filato ke ciki, kamar menene ke faruwa ne a jihar Filato maganar tsaro?
Wato mai dan kwana biyu dai tsaron kaman an samu cikin gaba. Sai kwasam aka tashi kwanaki 3 da suka wuce da gagaruman hare-hare waɗanda 'yan bindiga suka kai wa ƙauyuka kusan sama da 60. Sa'annan sun kashe mutane wanda ana kimani yanzu tsakanin 58 zuwa 60 haka, tun da yake ana kan zancen waɗansu gawaki. Sun ƙone gidajensu kuma sun karkashe mutane. To waɗannan 'yan bindiga ne waɗanda suka kai irin wannan farmaki. To a yanzu dai babu wanda yake da tabbas menene ne manufan wannan harin. A nawa iya sanin ina gan waɗannan wato 'yan ɓata gari ne waɗanda suke sun kama wuri a daji sun yi babakere kuma suna nema su kawar da mutane domin su mamaye wuri, tunda yanzu ma ana tone-tonen ma'adinai a jihar Plateau. Waɗannan irin abin da ake fama da shi a Zamfara ne yanzu za ka gani, ma wannan shi ne abin da aka tashi da shi.
To gwamnan jihar Filato ɗin a baya bayan nan ya yi magana yake cewa akwai al'ummomi ko ƙauyuka wuraren guda 60 da a yanzu haka 'yan bindiga sun ci ƙarfinsu ko kuma suke hannun 'yan bindiga ɗin. Kamar a matsayinka na ɗan jihar Filato kuma kake sanya ido kan al'amuran da suke faruwa, ka yi mamakin waɗannan alƙalima ko dai akwai ɗan wani abu?
Eh to, na yi mamaki domin ita gwamnatin jiha ta nuna cewa an shawo kan matsalolin tsaro a jihar Plateau. Shi mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro shi ma haka ya yi hasashe. To a yau a zo a kai farmaki kuma ya fita ya nuna cewa sama da ƙauyuka 60 yanzu 'yan bindiga suka mamaye, kaga alamar tana da ban tsoro. Kuma akwai lauje cikin nadi game da irin matakai da suka ɗauka. Domin idan da irin wannan, to ya kamata wannan bayanin da ta fito tuntuni ba yanzu ba. Ba sai an zo yanzu an kai farmaki sa'an nan suna nema su kare kansu suna fidda waɗannan bayanan, kuma bayanan nan ƙwarai sun razanar da ni domin ganin wannan yankin kuma a ce yanzu ana da ƙauyuka sama da 60 wanda yanzu 'yan bindiga sun mamaye. To kenan mun kama hanya na faɗuwa cikin babban bala'i, kuma ita gwamnatin na gani da taka rawa wanda za a yaba mata game da yadda ta riƙe ta magance wannan matsalolin ba.
Amma Barista Solomon Dalung, in kai maganar gwamnati, kana maganar gwamnatin jiha ne ko gwamnatin tarayya? Domin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro a Malam Nuhu Ribadu shi ya ce an samu ingantuwar tsaro. Shi kuma gwamnan jiha na Filato ya ce waɗannan ƙauyuka kusan 60 ko sama da 60 ma suna hannun 'yan bindiga.
Suna bakin ganga ne da bayani kuma sun mai da harkar tsaro ya zama siyasa. Suna da wani dandali wanda duk lokacin da an kai ma mutane hari a jihar Plateau sai su je su taru a wajen su yi bayani na 'yan jarida su koma cikin birnin Jos. Ba wani a cikin su da ya taɓa ya wuce zuwa inda aka kai waɗannan hare-hare ba.
Hata shi kamar shi gwamnan jihar Filato ɗin kana zargin baya iya kaiwa koko baya zuwa wurin da ake kai hare-haren nan misali?
Suna ƙoƙari. A gwamna bai taɓa ya je wajen ba, ba ma ana zargi ba. Akwai dandali ne a cikin headquarter na karamar hukuma. A na wurin ne za su je su taru da 'yan jarida ko wancan lokacin da aka kai harin lokacin Christmas ma a can suka taru. To kenan yanzu ma suna da zongo nasu na taruwa a wajen su yi bayanai da jami'an tsaro su koma su ce tsaro ta samu inganci.
Amma wannan abin takaici ne a ce har suna da irin wannan bayani nan mamaya, sa'alin nan ba a nuna wa mutane bayani su gane halin da ake ciki ba, kuma ba a ɗau matakai na neman kai ma waɗannan mutane farmaki ba, sai dai an bar suna cin kare su ba babbaka. Yana ganin an mai da harkar tsaro ta zama siyasa da kasuwanci.
Amma barista, abinda wasu za su ce shine kamar Malam Nuhu Ribadu da shi kansa gwamnan na jihar Filato suna da nauyi a kansu na yi wa mutane bayani a cikin irin wannan yanayi da ake ciki mai tsauri. In an kai hari za su yi wa jama'a bayani don su kwantar da mutane hankali, su ƙarfafa musu gwiwa. Menene laifin wannan da ku kuke fassarawa da siyasa?
Eh to, idan yan bindiga suna kan cin gaba da mamaya ƙauyuka na mutanen jihar Plateau, sali ita gwamnati kuma tana jin nauyin ta yi bayani, kuma tana jin nauyi ta ɗau mataki, sai dai tana nan tana bakin ganga da bakin zuma na kwantarwa mutane hankali cewa an samu cin gaba, sali na mutane su nasu, kuma a zuwa aka musu a kashe su a kawar da su. To wannan wanne ne zai fi sauƙi a ciki? Za a fi sauƙi, za a fi ɗaukar nauyinsu wanda ba ta da wani tasiri ga kare rayuka, ko kuwa a fita kara a nuna wa al'umma cewa kuna fuskanci barazana, in dai za ku yi tafiya ko ku za ku yi wani abu ko kun ga wani su alamu, ku gane cewa akwai yan ɓata gari kusa da ku. Wannan zai fi alheri. Amma su yi shiru kawai sai an kashe mutane su fita suna bayani, wannan na gani kawai ne birgima kaka ne da kare tsare da baki.
Jihar Filato a baya tana da tarihi na rikice-rikicen addini da ƙabilanci munana da aka yi a baya, ga kuma wannan har-hari da ake yi a baya-bayan nan ana alakanta su da wata ƙabila. Kamar wanne irin mataki kake ganin ya kamata hukumomi da su kansu al'umma ya kamata su ɗauka don tabbatar da cewa waɗannan sabbin har-haren ba su mai da jihar Filato ta koma 'yar gidan jiya ba?
Inda ake magana nan wuri ne wanda tana da arziki na kasa na noma, kuma tana da arzikin ma'adinai a ƙasa. To saboda haka idan kuma tana da dazuzzuka da kuma saunuka, to kenan idan gwamnati za ta ɗau kyakkyawan mataki na shawo kan wannan, dole a yi amfani da na'ura na tattara bayanai domin a gane inda suke, salin nan kuma a kai musu farmaki ko ta sama, ko a yi amfani da jirgin matukin kansa a kai musu hare-hare. Wannan za a iya yi. To kaga ba a ma kai nan ba. Na biyu, a kasarin mutane ma waɗanda suke maƙwabtaka da wannan wuraren da aka mamaye ba su sani ma ce ma akwai yan bindiga sun mamaye wurin ba. To wannan bayanin yana da kyau mutane su sani domin su zauna a cikin kota kwana yayin da suka hange abin da ba su gane ba. Sa'an su ma idan dai za su kare kansu, su kare kansu, kuma za su ɗau mataki, su ɗau mataki, kuma za su kira jami'an tsaro da su kira jami'an tsaro. Amma an bar mutane cikin duhu, kullum haka yake faruwa. Kwarai jihar Plateau an san ta da tarihin rigingimu daga na addini, na kabilanci, har na kuma rigiman manoma da makiyaya. To yanzu ta haifi ɗa, tagwayen ɗa da goyo a baya. Ana rigima ne na yan bindiga waɗanda kuma suna kisan taron dangi. In sun kai farmaki wa al'umma suna hallaka duk wani mai rai da suka gani, ko yaro ko mace ko babba ko tsoho, za su hallaka shi. Kaga wannan sabon salo ne na wannan rigima wanda wannan jiya tana fuskanta.